Jama'a masu kallo da sauraro daga tashar DZ Hausa TV. Hallau dai muna tare da fitaccen jarumi wanda yake taka rawarsa a TikTok da kuma masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da. Za mu so ka gaya masu kallo da sauraro asalin sunanka.
So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ragona Musab Abdullahi wanda aka fi sani da ɗan ƙaramin Abalele.
Gaskiya ne, ɗan ƙaramin Abale. Kai jarumi ne na TikTok ko kuma jarumi ne na masana'antar Kannywood?
Ai all za ka yi gabaki ɗaya.
Ok, kai mai gabaki ɗaya ne.
Ni mai gaba ɗaya ne, gani a TikTok kuma gani a masana'antar Kano.
Shin me ya jawo ake kiranka da ƙaramin Abale? Duba da Abale fitaccen jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood.
Haka ne. So ana kirana da ƙaramin Abale sakamakon ina kwaikwayon shi babban Abala. Kaga shi Abala ne, ni kuma ƙaramin Abale. Shi babba ni ƙarami kenan.
Ok, na gane. Kai baka da wata karakta ta kanka, kawai dai kana da wannan karakta ce ita ce mutane suka fi sanin ka da ita kenan.
Ina da karaktoci da dama wanda nake, amma kuma an fi sani na akan ta wadda nake yi ta shi Abalan ba.
Gaskiya ne. To shin a matsayinka na jarumi na TikTok ko kuma jarumin masana'antar Kannywood, duba da ku jarumai an ce kuna da girman kai da ji da kai game da yadda in kuka ga masoyanku akan hanya kuke ɗauke musu kai har ta kai da kuna musu wulaƙanci. Shin kai me alaƙarka da masoyanka wanda inda kuka haɗu da su a hanya? Shin kai ma kana daga cikin irin mutanen nan masu jan aji da kuma ciwo masoyansu mutunci?
Ai duk wanda kaga Allah ya ɗaga shi ya kai wani mataki na rayuwa, to daban yake, ko ba haka ba? So akwai yanda ka faɗi magana ka kace wasu suna da girman kai. Maganan ka haka take. Akwai su ɗan gidan Yawale mai kayan miya wanda suka fara suka tsinci TikTok a banza, suna da wannan abun su wanda ma su idan baka da kuɗi ba za su yi mu'amala da kai ba. To ni ba haka nake ba. Ni gentleman ne, ni da ka zo da baka da kuɗi in a tsiyace ka zo. Ni akwai fasina ma da ya zo daga Adamawa, ba shi da wajen kwana, gidan mu na kai shi inda nake kwana, tare muka kwana. Na ba shi abinci.
Gaskiya ne.
Ka gani?
To shin tsakaninku da manya-manyan jarumai na masana'antar Kannywood, shin akwai wata babbar alaƙa da take tsakaninku da su ko kuma a'a kawai kuma dai kuna cin gashin kanku ne?
Shi akwai alaƙa, wasu kuma babu alaƙa, kamar wanda za su fito social media su zage-zage, kaga ba su da wata alaƙa da ƴan Kano. So ana ce mana mu ƴan TikTok marasa kunya ne, ba ma ganin girman na gaba da mu. Haka ne, wasu ba sa gani. To amma ni kaga dangane da ƴan Kano akwai alaƙa mai girma, wanda shi ma wanda nake kwaikwayon sa kaga ɗan Kano ne. Kuma wasu manya maza su Auwal Isa, su Abba Ɗorayi, wanda suna bani shawara akan duk abin da nake yi.
Gaskiya ne.
Kaga su ma manya ne a masana'antar Kano.
Gaskiya ne. Shin to game da irin ɗora bidiyoyi na banza wanda mutane suke ganin cewa kai ba su yarda da irin wannan bidiyoyi ba, wanda za ta kai da har ana Allah wadai. Shin kai ma kana daga cikin irin mutane masu ɗora irin wannan bidiyoyi na raye-raye da kuma wasu abubuwa na ɗora kamar na batsa? Shin kana daga cikinsu?
Ga ina na raba, ka taɓa ganin ɗan daba yayi wata gaɗa yana wata raye-raye? Ina. Kawai dai muna ɗora bidiyo ne wanda idan muka ɗora za a yi nishaɗi, za ka yi dariya.
Gaskiya ne.
In ba ka da budurwa ma dole ka yi dariya wallahi. Dan ni ina farantar da jama'a sosai fa. Ka gani ba ni ba wannan raye-rayen, to in kaɗa me zan kaɗa?
Gaskiya ne.
Me nake da shi? Ni da ba mace ba.
To shin a cikin jaruman masana'antar Kannywood ko kuma jaruman TikTok, tsakanin mata da maza, wanne jarumi ne ya fi burge ka?
A TikTok ko fim?
A TikTok ɗaya, a fim ɗaya.
A TikTok ni nake burge kaina.
Eh.
So idan na je na yi bidiyo, idan na ɗora sai na gama kalla na ci dariya sai in ɗora wa mutane. Idan kuma ka dawo fim, so gaskiya wanda yake burge ni Yallaɓai.
To a fim kuma fa? Yallaɓai mai gabaki ɗayan kenan.
Mai gaba ɗaya kuma da wanda nake ƙauna, wanda nake kwaikwaya ba.
Eh, amma ka san wasu ba su san shi da Yallaɓai ba. Zai so a ce ka faɗa wa mutane wane ne Yallaɓai ɗin tukunna.
To Yallaɓai Ali Nuhu kenan.
Gaskiya ne, sarkin gabaki ɗaya kenan.
To mai gaba ɗaya kenan, sai shi kuma Daɗi da nake kwaikwaya, kaga shi ma yana burge ni ko ba.
To gaskiya ne. To shin Malam ƙaramin Abale, kaga kana da mutane sosai, wanda fatan alkhairi za ka yi wa masoyanka?
So ni masoyana ina muku fatan alkhairi, sannan kuma ina so dan Allah duk wani bidiyo da nake ɗora idan yayi yau wata rana ɗora wani bidiyo wanda bai dace ba, ku wanda kuke kallo na akwai manya wanda suka isa da ni su gaya min na ji. Da Allah za ku iya kiran lambar wayata ku mun ko kuma ku min comment a bidiyon nan da ka ɗora bai dace ba in sauke, sannan kuma ina muku fatan alkhairi.
To muna maka godiya. Shin wani abinci ne fi burge ka a cikin abinci?
To ni ma ina godiya. Dorin wannan gafara dafa duka.
Da faru ka ce mai gabaki ɗaya kenan. To mune maka fatan Eh.
Dafa duka musamman ta ji wake ta ji manja ya Rasulullahi manzon Allah.
To mune maka fatan alkhairi.
Ni Ma ne muku fatan
Daga tashar DZ Hausa TV, mun gode.
Ku kasance daga wannan tashar DZ Hausa TV da baya.
Yawa.